Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu albarka a halin Alkur'ani mai girma, barkanmu da wannan rana ta Juma'a. Muna ƙara wa junanmu alhini da kuma ta'aziyya da jaje na babban rashi da muka yi na babban malami kuma uba kuma kaka kuma jagora ga dukkanin wani ahalin Alkur'ani da ke wannan ƙasa da ma nahiya ta Afirka baki ɗaya. A wannan sati ranar Alhamis da ta gabata muka samu labarin rasuwa ta babban malami Shehu Ɗahiru Usman Bauchi. Allah ya ƙara masa rahama. Ya kasance babban jagora ne, abin koyi ga abubuwa da dama da suka shafi addinin Musulunci, musamman a harkar Alkur'ani. Shehu ya zama abin koyi gaskiya sosai. Duk wanda aka ambaci sunan Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, to lallai lallai daga cikin abin da zai fara zuwa masa shine akwai Alkur'ani. Tabbas Shehu yana da alaƙa da Alkur'ani sosan gaske, kuma Allah ya bayyana alaƙar a fili saboda abin da Allah ya bashi dama ya yi tun yana da rayuwarsa na hidima ga Alkur'ani. Na farko dai 'ya'yansa da Allah ya bashi, Allah ya bashi 'ya'ya masu yawa da ya ɗora su akan tafarkin Alkur'ani kuma suka haddace suka zama makaranta Alkur'ani, Kur'ani da tafsiri da komai. Sannan Allah ya bashi dama a cikin dukiya da Allah ya bashi da damar da Allah ya bashi ya ta yaye almajirai wadda za ka samu garuruwa da yawa da makarantu irin nasa. Sannan wannan harkar tamu ta karatun allo, shehi irin ta yayi, ya tashi haka tun yana gaddi yadda yake ba da tarihi, da ya je gari kaza ya karatu, ya je gari kaza ya karatu, har ya haddace Ƙur'ani, har ya rubuta Ƙur'ani yadda ake rubuta Ƙur'ani a tsangaya. Ya wannan zaman ya san wannan karatun. Sannan daga baya kuma ya shiga harka ta ilimi, kuma har Allah ya bashi abin da ya bashi. Wadda duk in ka tattara gaba ɗaya sirrin samun daraja da Shehu Ɗahiru yayi shine Alkur'ani. Kuma bai da abin da yake yi har ƙarshen rayuwarsa sai Alkur'ani. Ko tafiya haka ake yi a jirgi za ka ga kewaye shi ake ana tilawar Ƙur'ani. Ko zama yake ko a kwance yake, Shehu ko a kwance yake yana kwance za ka ga tilawar Ƙur'ani yake yi. Allahu akbar. Bayin Allah kenan. To Allah ya masa rahama, Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya ba mu haƙuri. Lalle mun yi babban rashi sosai saboda Shehu Ɗahiru Usman Bauchi iya cikin mutane ɗaiɗaiku da suke iya fitowa su yi magana duk sanda aka taɓa janibin Alkur'ani a nan ƙasar. Kwanakin baya da aka yi COVID-19 an yi ta abubuwa da yawa wadda har aka ta yunƙurin a daka makarantun allo kaza kaza kaza. Iya cikin na gaba gaba da suka fito suka yi magana kan cewa a kiyayi taɓa abin da ya shafi Alkur'ani. Waɗannan mutane in ba za a taimake su ba to a bar su su yi abin da suka fahimta su yi ta yin Ƙur'aninsu. Wadda samun irin wannan gaskiya, samun wanda zai cike irin wannan gurbin abu ne mai wahala gaskiya. Saboda haka muna miƙa ta'aziyyar mu ga 'yan uwa musulmi baki ɗaya da wanda suke da alaƙa da Shehu ta ɓangaren ɗariƙa da mu da muke da alaƙa da shi ta ɓangaren Alkur'ani. To muna wa junanmu ta'aziyya. To Allah ya masa rahama, mu ma Allah ya mana rahama, Allah ya sa mu gama lafiya. Duka 'yan uwa da suke ta addu'o'i, suke turo saƙonnin ta'aziyya da masu kira duka a waya, duka muna godiya sosai. Duka wannan abu ne da ya shafe mu saboda janibi mutum ne da yake da alaƙa da Ƙur'ani ƙwarai da gaske gaskiya. Ko da ba ka tare da shi akan fahimtarsa, gaskiya zai wahala mutum ya iya kore masa alaƙa da Alkur'ani tabbas. To Allah ya masa rahama, mu ma Allah ya mana, Allah ya mana rahama, Allah ya mana rahama, Allah ya sa mu gama lafiya.